Kun ga mutanen da kuke gani, ku yi hattara da su. Yanzu an samu wani upgraded version na bleaching. Da hankalinku da wayonku ku je ku samu wani ya laɓe cikin shago yana haɗa muku cocktail na kayan bleaching kuna saye. Do you understand? Kun kuwa san nawa ake dialysis? Kun san azaban da yake tattare da ciwon ƙoda da duk wani ciwo da bleaching zai iya sa mutum ya zo ya kamu da shi? Bari in gaya muku. Ko wanda baka so ba za ka so ka gan shi a halin da masu ciwon ƙoda suke tsintan kansu ba, balle kai da kanka ka sa kuɗinka ka siyo ma kanka lalura. To a ƙaddara kin ce sai kin yi bleaching. Normal bleaching ɗin da muka sani, mutum ya je ya sayi wani mai da yake bleaching skin ya dinga shafa abin shi, zai zo ya zama fari. So yanzu sai aka samu upgraded version na bleaching. Sai a samu wasu mutane su shige shago su samu mayuka sun fi guda 10 su hahhaɗa su cakuɗa. Ba su tunanin abubuwan da aka haɗa aka yi kowanne daban-daban, babu ruwansu. Maybe kowanne da za a yi shi an sa mishi abubuwan da asali skin ɗin mutum zai iya ɗauka, wanda dai at least ko zai haifar maka da matsala, at least dai an ɗan sa shi ne considerable amount. To sai su haɗa kowanne da kowanne duka lokaci ɗaya, sun fi guda 10, wai a ba mutum ya je ya shafa, sai a ce wai zai glowing, sai aka cire bleaching ɗin aka mai da shi glowing. Wallahi ku rufa ma kanku asiri, mutanen nan za su kai ku su baro. I don't even understand. Sai ka ga wani ya ce in 10 minutes in kika shafa ma face ɗin ko kika wanke face ɗinki za ki fara glowing in 10 minutes. Like, haba haba. So in shi mai haɗa kayan glowing ɗin baya da hankali, ku da kuke zuwa ana maku kuma kanku karatun ta natsu. Lokacin da ciwo zai kama ku, lokacin da kidney ku zai yi failing, yana can zaman shi shago yana karɓan kuɗin shi ga sababbin customers, ku kuna nan kuna fama da aiki. Shawara, ku rufa ma kanku asiri. Akwai a lot of abubuwan da yin bleaching zai sa ka zo ka kamu da su. And kun sani ana gaya muku, ko da yaushe ana gaya muku, but still kuka yi deciding cewa ku dole dole sai kun yi. Ku rufa ma kanku asiri. Rayuwar nan dai ɗaya ce. Mutuwa kowa sai ya mutu, amma wahala ake gudu. Ku rufa ma kanku asiri. Kowa Allah ya shi yanda yake so ya gan shi. Ba dole ba ne sai ka zama fari za ka yi kyau. Akwai mutane baƙaƙo masu kyau waɗanda ko faɗa da sun gane su sun san cewa tabbas tabbas suna da kyau. And kowa yana da kyau duk yanda kake, kawai kai accepting kanka a yanda Allah ya ka. Maganan bleaching bai ma taso ba.